Shi dan bid'a duk lokacin da aka yada sunna to sai yayi fada. Shi dan bid'a baya jin daɗi in an ce ayi abin da annabi ya ce ayi. Shi dan bid'a yana cike da bakin ciki da damuwa lokacin da aka tallata hajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Cewa yake dan me yasa za a ce wa mutane sai sunna sai sunna? A ai annabi ya wuce a ce dan me. Kuma shari'ar da manzon Allah ya zo da ita ta fata kowa, daranta kamar rana ne, ba abin da ya bar mana, ya zo mana da komai. To dan me za a kawo mana wani abu wanda bai ce ai ba kuma a ce wannan abin shi ma addini ne? Addinin guda biyu zai zama addini ɗaya ne. Ku sani cewa zunubi ne mai cutarwa ƙwarai bayan shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ita illar bid'a ba ta tsayuwa akan wanda ya yi ta kaɗai. Bid'a in ta yaɗu, in aka bar bid'a ta yaɗu, cutarwarta yana tsallakawa ya ɓata wa musulmi addininsu gaba ɗaya, ta rikitar da mutane akan aƙidarsu da shari'arsu gaba ɗaya. Kai, wannan al'amari muninsa ya isa son zuciya ne, bin ra'ayi ne. Allah kuma ya gaya mana wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ba wanda yafi kowa bata irin wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah ba, ya watsar da abin da Allah ya zo da shi, ya ɗauki ra'ayinsa, ya gina mutane akan ra'ayi, ya yi fada akan tallata ra'ayinsa, ya ce dole sai an bi ra'ayinsa, ba za a bi na Allah ba, ba za a bi na manzan Allah ba. Sansan wannan kishiyatan shari'a ne. Allah ya gaya mana innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, waɗanda suka rarraba addininsu suka zama a watse, shi'an a wawwatse, a rarrabe, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, a baje. Lasta minhum fi shay, kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baka cikin su. Menene raba addini? Kawo wa mutane wani abu sabo da annabi bai kawo ba kuma a ce shi ma addini ne. Dole kai ya rabu. Wancan zai riƙe abin da Allah ya zo da shi, abin da shari'a ta zo da shi, wancan kuma shi ma zai riƙe ce ga nasu, su ma nasu yana da kyau. A dole dole sai an cusa wa mutane abin da babu shi a addini. A dole, to a dole a samu rabar kai. Ba wanda ya fi kowa bata irin wanda yake bin son zuciya ba tare da shirya daga Allah ba. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce firakan, yin ƙungiyoyi a rarrabu a rarrabu, kamar yadda 'yan bid'a da masu soye-soyen zukata da 'yan bata suke rayuwa a kai a yau, in ji Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan fa ita ce hanya ta ƙwaya ɗaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Ku bi hanya ta ƙwaya ɗaya, kar ku bi wasu hanyoyi daban-daban daban-daban, kar ku bi hanyoyi daban-daban ku bar hanyar Allah. Fatafarraqa bikum an sabili, wanda hanyar za ta raba ku, hanyoyin za su raba ku da hanyar Allah da ya ce ku bi. Wannan shine abin da ake muku wasiya dan ku ji tsoron Allah. Imam Mujahid ya ce ya abin da ake nufi, kar ku yi bidi'o'i, al-bid'a wa shubuhat wa shahawat da shubuhat, bidi'o'i da shubuhohi. Ku watsar da abin da annabi ya zo muku da shi, ku kama abin da babu hujja babu dalili akai. Yan uwana musulmi, ai musulmi wanda ya karatu yake sauraron malamai, ai bai da buƙatar wani abu daban da za a kawo masa yau. Kawai abin da yake kanka, ka je ka karanta shari'a, ka karanta ladabban shari'a, ka karanta dokokin Allah, ka san abin da Allah ya ce, ka san abin da annabi ya ce, a ɗora ka akan wannan kurin, ka je ka ta sallah, ka ta ibada. Kar ka yadda wani ya ɗora ka akan wani abu daban. Dan fa akwai fa masu tallata ra'ayinsu su ɗauke mutane daga Ƙur'ani da hadisi su ɗora su akan ra'ayinsu. Shi yasa Allah ya ce wannan sirati ne mustaqima, hanyar Allah mai kakkiya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tabbatacciya. Wannan hanyar Allah da sunnar Manzon Allah wallahi ta ishi musulmi ya rayu. Ba buƙatar waiwaye, ba buƙatar juyawa, ba buƙatar raba ƙafa. A riƙe abin da Allah ya zo da shi, a riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Kada a waiwaici hanyoyin 'yan saɓani wanda suka kauce wa Siratul Mustaqim, su ne ahlul ahwa'i wal bida'i fi dini, Wato masu biɗa a cikin addini. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yake cewa abinda ake nufi da biɗa ma uhdisa, abinda aka kirkiro, mimma la asla lahu fi shari'a, wanda ba shi da asali a shari'a. Kaji zancen kamar Hausa inda Ibn Rajab. Menene biɗa? Abinda aka kirkiro wanda an bincika ba shi da asali a cikin shari'a, ya dullu alaihi, wani dalili zai nuni akan aikata wannan abun, shine biɗa. Amma abin da yake da asali a cikin shari'a, wanda tushensa yana nan a cikin shari'a asalinsa, wannan ba za a ce da shi biɗa ba, ko da ku a luga ta Larabci ana ce da shi sabon abu ne in mutane sun ɗauke shi sabo ne, tunda yan samo shi yana da tushe da asali. Imamu Suyuti shi ma ya yi bayani, ya ce albid'atu ibaratun an fi'ilatin tusadimu shari'a. Biɗa abinda ake nufi da ita wani aiki ne da yake cin karo da shari'a, yake rushe shari'a. Yanzu akwai laifi idan malamin sunna ya yaƙi da biɗa? Yaya zai bari, yaya malamin sunna mai da'awa zai bari a rushe shari'a? Duk wanda yake musulmin ƙwarai ai ba zai bari a rushe shari'a ba. Duk mai bin annabi na gaske za ga yana damuwa idan ya ga ana aikata biɗa. To Imamu Suyuti yake cewa fi'ilatun tusadimu shari'a bil mukhalafa, ta hanyar sabawa, aw tujibu ta'ati alaiha bi ziyadatin aw nuqsan, ko a zo a aikata wannan aiki sai a ga an yi ƙari babu shi a shari'a, ko an tauye wani abu, an hana mutane aikata abin da annabi ya zo da shi. Ibnu Taymiyya yayi bayani, yace al bid'atu fi dini hiya ma lam yashra'ahu Allah wa rasuluhu. Biɗa cikin addini shine abin da Allah bai shar'anta shi ba, kuma abin da manzon Allah bai shar'anta shi ba. Musulmi, ku bauta wa Allah da abin da Allah ya shar'anta. Musulmi, ku bauta wa Allah da abin da manzon Allah ya zo muku da shi. Wallahi a kiyama ba wanda Allah zai tambaye ku in ba Alƙur'ani ko sunna ba. Allah bai zai tambaye ku akan kowa ba, Allah bai zai tambaye ku akan komai ba. Don haka ku yi ra'ayi, ku yi riƙon ra'ayi na riƙau, ku kama ƙur'ani, ku kama sunna, ku mutu a kanta. Ba za ku mutu ba face kuna musulmi na ƙurai. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk abin da ya zo maka bil adillati shar'iyya, da dalilai na shari'a, ka gamsu, malamai suka yi bayani, ɗauki ka aikata. Ko a wajen Allah za ka iya cewa akai ka yi. Duk abin da aka kawo maka da sunan ibada, da sunan addini, da sunan za a samu lada, bayi da dalili, bayi da hujja, bayi da masakada, bayi da mafaka, bayi da makala, bayi da marataya, bayi da madogara, ka ajiye wannan abun, kada ka yi aiki da shi. Don aiki da shi halaka ne, aiki da shi tabewa ne. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani Allah ya yi umarni da a haɗa kai, kuma ya yi hani akan rarrabuwa da saɓani. Malamai suka ce ba abin da ke kawo rarrabuwa da saɓani a cikin wannan al'umma irin aikata biɗa. Allah ya ce wa tasimu bi hablillah, ku riko da igiyar Allah jami'an, gaba ɗayan ku, duk masu sallah ku zo a haɗu a riƙe hablullah, igiyar Allah, jami'an, gaba ɗaya. Wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku watse, kada ku yi fada, kada ku yi gaba, kada ku yi kiyayya. Ku haɗu akan abin da Allah ya ce ku yi, ku haɗu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku yi. Ku tuna ni'imar Allah akan ku lokacin da fa kuna makiya, kuna abokanan gaba, Allah ya haɗa zukatanku, kuka wayi gari kuna ƴan uwan juna, kuna dab da gabar jahannama. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna dab da bakin gabar wuta, saura kaɗan ku fada. Allah ya tsamo ku ta hanyar kawo muku manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tallata muku sunna. Fa anqadhakum minha, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Yan uwana, dan kiyaye wannan haɗin kai, dan kiyaye wannan zaman lafiya, shine Allah ya saukar da wannan aya, yace ayi riko da littafi, babu wani saɓani. Duk abin da wani ya zo da shi, shiga littafin Allah, shiga Qur'ani, aya 6,100 kaza, ga hadisai na manzon Allah barkace, ga Bukhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, ga Nasa'i, ga Tirmizi, ga Ibn Majah, ga Muwadda, ga Sunan Imam Musnad Imam Ahmad, Musnad al-Bazzar, Musnad al-Tayalisi, ga al-Atraf, ga al-Ajza, ga malam, ga sunan littafai na hadisi barkace.
Wasu ma ko sunansu ba mu sani ba, ba mu fa gama karance su ba, ba mu fa gama fahimtar su ba. To yaya za a zo a watsar da abin da ya zo cikin waɗannan takaddu gaba ɗaya, kuma a ɗauko wani abu daban ana bikinsa? Ai ba daidai ba ne, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Da wace fuska za ka je kiyama ka haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka zo masa da wata shari'a wanda ba shi ya ce a yi ba? Da ya za ka gana da annabi in ka zo da abin da annabi bai ce kai ba? Kunya za ta kama ka, za kuma ka tozarta, za kuma ka wulaƙanta, matuƙar ka watsar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Allah ya umarci bayi su yi riƙo gamgam da alƙur'ani da sunna. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minina. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar gare ku daga Ubangijinku. Me wannan abun? Shine alƙur'ani. Me wannan abun? Shine sunna. Allah ne ya ce mu bi alƙur'ani, mu bi sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi wasu majibinta al'amura da kuke son su, kuke ƙaunar su, kuka yadda da su, amma suka kawo muku abin da baya cikin Qur'ani, baya cikin sunna. Haka ayar take, bara a canja ta ba. In sama za ta haɗu da ƙasa, wallahi wannan ayar haka take, ba za ta canju ba. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kowaye kada ku bi shi idan ya zo muku da abin da ba shari'a ta kawo ba. Qalilan ma tadhakkarun, cikin surar Araf.